نبينا بنور وادينا.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gwargwadon fahimta. Akram kallah, muna buɗe wannan shirin da maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سجد سجود، إن شاهد شهود.
To yau a wannan zaman insha Allah muna fatan malam ya tunatar da mu a game da muhimmancin mai da hankali wajen karatun Alkur'ani mai girma da kuma falalar karanta shi musamman a watan azumi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa masu azumi, muna daɗewa junanmu addu'a da fatan alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi azuminmu kuma ya sa ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Daga cikin abin da ya kamata mai azumi ya mai da hankali a kansa shine karatun Alkur'ani mai girma. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku karanta Alkur'ani domin Alkur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa, kamar da Imam Muslim ya rawaito. A wani hadisin yake cewa Alkur'ani zai zo ranar alkiyama da masu karanta shi, waɗanda suka kasance suna aiki da shi a duniya. Suratul Baqara da Ali Imrana su ne jagaba, suna ba da kariya ga mai karanta su, kamar da ya zo hadisin Muslim. Ko da ya zo hadisin Usman bin Affan wanda aka rawaito, Imam Bukhari ya fidda shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherin ku wanda ya koyi Alkur'ani yake koyar da shi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda yake karanta Alkur'ani ya zama gogagge wajen karatu, ya zama mahiru, to yana tare da jakadun Allah masu karamci kubutattu, su ne mala'iku. Wanda ko yake karanta Alkur'ani yana kai komo saboda rashin ƙwarewa, to wannan wato za a dinga bashi lada guda biyu saboda Alkur'anin yana masa wahalar koyo da koyarwa. Wani hadisi yake cewa misalin muminin da yake karanta Alkur'ani kawo misalin lemu ne na tandiru, ga kamshi ga zaki, kamshinta zaki, ɗanɗanonta zaki. Misalin muminin da ko baya karanta Alkur'ani, ga imani amma baya karanta Qur'ani, shi ko kawo misalin dabino ne. Dabino ba shi da kamshi amma kuma yana da zaki. Misalin munafiki kuma wanda yake karanta Alkur'ani kamar fulawa ce. Fulawa zaka shaka a hanci ka ji kamshi, amma ka ɗanɗana kuma ɗaci. Misalin munafikin kuma daga munafunci gashi ko baya karatun Alkur'ani, to shi kuma sai zama kamar misalin guna, ba ta da kamshi amma kuma tana da tsananin ɗaci idan ka ɗanɗana a bakinka. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana ɗaukaka darajar wasu mutane saboda wannan Alkur'anin, kuma yana mai da wasu baya saboda wannan Alkur'anin. Wato yadda ka ƙware, ka goge, ka fahimta, kake yawan karatun Alkur'ani, gwargwadon irin daraja da ɗaukaka da mutuncin da zaka samu. A wani hadisi yana cewa wanda babu komai na Alkur'ani a cikinsa, wannan kamar wato gida ne rusasshe, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, ya ce hadisin hasanun sahih, sai dai malamai sun ce akwai rauni a cikin isnadinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce wa mai karatun Alkur'ani, karanta ka dinga ƙara gaba kamar yadda ka kasance kana karantawa a duniya, domin haƙiƙa matsayinka da zaka samu shine ƙarshen ayar da ka karanta. Ma'ana idan mutum ya haddace aya 1000 sai a bashi daraja daraja har 1000. Wanda ya haddace Qur'ani duka ya karanta ana ƙara mar daraja har zuwa ƙarshen ayar da ya haddace, ƙarƙashin darajar da za a ƙara masa. Mun hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa wanda ya karanta harafi ɗaya rak a cikin Alƙur'ani to yana da kyakkyawan lada. Lada kuma ana ninka shi kashi 10. Ban ce alif lam mim harafi ne gaba ɗaya a dunkule ba. Alif harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. Kenan idan mutum ya ce alif lam mim yana da lada guda 30.
In ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, yana da lada 190, domin basmala tana da harafi 19. Kaga kowanne an ninka shi 10, ya zama haka kenan.
Na'am.
Akwai inda yake cewa ku karanta Alƙur'ani domin zai zo ranar alƙiyama yana ceton masu karatunsa. To irin waɗannan hadisai da makamantansu masu zaburarwa zuwa ga karanta Alƙur'ani, ya zama wajibi kenan musulmi ya mai da hankali ya kula da yawan karatun Alƙur'ani, musamman a wannan lokaci. To yaya mutum zai karanta Alƙur'ani a wannan lokaci? Idan Alƙur'aninka mai izu-izu ne, to kullum sai ka dinga yin izu 2.
Na'am.
Kaga za ka sauke Ƙur'ani a Ramadana.
Cikin kwana 30.
Cikin kwana 30. In sauka ɗaya kake so ka yi.
Na'am.
Idan wato kamar kana son ka sauke Alƙur'ani sau biyu a Ramadana, kaga kullum sai ka dinga yin izu hurhuɗu kenan. Idan kana son ka sauke Alƙur'ani sau huɗu a Ramadana, wato duk mako ka yi sauka, sai ka dinga yin izu takwas takwas kenan.
Na'am.
Gwargwado abin da mutum zai iya da lokacin da yake da shi.
Na'am.
In kuma Alƙur'anin ka irin na bugun Misra da muke cewa ne, to shi kuma akwai dabara da malamai suka gano cewa Alƙur'anin nan yana da shafuka ne guda 600 ko ƙwaya huɗu ne. Sai suka ce to in mutum yana so ya karanta Ƙur'ani cikin sauƙi ba tare da wahala ba, to duk bayan sallar farilla, tunda muna salloli guda biyar, ya dinga karanta shafi 4. Duk sanda kai sallar farilla ka karanta shafi 4.
Na'am.
Ko kafin a yi sallar farilla ko an yi sallar farilla, ka ɗan ƙara lokaci, minti 10 ne ya ishe ka ka karanta shafi 4. To in kana karanta shafi 4, kaga shafi 4 sau 5, kaga ya zama 20. Kaga kuma 20 sau 30, kaga ya zama 600.
600.
Kaga mutum ya yi sauka ɗaya kenan a cikin watan Ramadana ba tare da ya wahala ba ko ba tare da ya ƙosa ba.
Na'am.
Hakanan kuma wani zai haɗa da hadda kuma, yana karatun Alƙur'ani kuma yana yunƙurin haddacewa. Haka shi ma malamai sun ce wajibi ne musulmi ya dinga yunƙurin yadda zai haddace Alƙur'ani a rayuwarsa.
Na'am.
Domin amfanin da Alƙur'ani yake da shi da alkhairin da yake jawo wanda yake karanta shi. Misali, idan mutum yana ƙoƙarin haddace aya ɗaya kullum, ai zai haddace Alƙur'ani.
Insha Allah.
Kullum ya haddace aya ɗaya, to zai haddace Alƙur'ani a shekara 17 da wata 7 da kwana 9.
Na'am.
Zai haddace Alƙur'ani. Idan mutum yana haddace Alƙur'ani kullum aya 2, akwai wani malami da aka ce da aya ɗaya ɗaya ya haddace Alƙur'ani tsawon wannan shekarun, shekara 17 da wata 7 da kwana 9. Abin da yake yi shine kowace aya ɗaya sai ya ɗauke ta biya ta sau 1000. Shikenan, shine wuridinsa na ranar. Gobe ma ya ɗauki aya ta gaba ya biya sau 1000. Shine ake masa take iza ta dayantum bai rage ba, thumma nazar bai ƙara ba.
Na'am.
Ma'ana tun da aya ɗaya yake kullum, da ya zo mafi tsawon aya a cikin Alƙur'ani shine iza ta dayantum, ya yi wallazina amanu iza ta dayantum.
Ta cikin suratul Baqara.
Cikin suratul Baqara. In kana duba Qur'ani wannan bugun Misra, za ga wani shafi guda ma ake bata. Da ya zo nan bai ce ta yi tsawo bari ya raba ta biyu ba. Haka ya biya ta sau 1000, ya haƙura ranar ya ƙara mata lokaci. Da ya zo kuma summa nazar, bai ga cewa wannan kuma ta yi gajarta bari ya ƙara ba, ita ma rana guda ya ba ta biya ta sau 1000. To haka ya sauka da Alƙur'ani. To in kana haddace aya ɗaya kullum, za ka haddace Ƙur'ani a shekara 17 da wata 7 da kwana 9, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan mutum kuma yana haddace aya 2 kullum, to zai haddace Alƙur'ani a tsawon shekara 8 da wata 9 da kwana 18. Idan mutum yana haddace aya 3 kullum ta Alƙur'ani, zai haddace Alƙur'ani a shekara 5 da wata 10 da kwana 13. Ka san mu tsari ne ba ma yi. Shi kuma karatu yana buƙatar tsari. Kamar yanzu ka ga karatun zamani ai yana da tsari, cewa akwai 6334 system.
Na'am.
Kai shida a primary, kai uku, kai uku secondary biyu, sannan kai huɗu a university. Kaga in ka haɗa ga shida ga shida 12, ga huɗu 16.
Na'am.
So tsarin da aka yi maka, za ka yi karatun firamare da sakandare da jami'a digirin farko a tsawon shekara 16. To mu waɗanda suke Alƙur'ani sai a ce ka tafi neman Ƙur'ani kawai. Ba za a tsaya a lissafa Ƙur'ani aya nawa gare shi, juz'i nawa, sumuni nawa, rubu'i nawa, nisfi nawa ba. So in kana haddace kaza, zuwa yaushe ne zaka gama ka zo kuma ka yi wani abin?
Na'am.
Shikenan sai mutum ya tafi kawai, ba lokaci, ba rana, ba adadi.
Sai illa masha Allah.
Kaga to yanzu da aka yi tsari, makarantun da suka yadda suka ɗora kansu akan tsari, zaka ga a lissafa ake. Har ma za a iya gaya maka ɗanka in Allah ya yadda nan da lokaci kaza ake sanin zai haddace Qur'ani. Misali, in an ga kullun yana haddace shafi ɗaya, to za a iya cewa wannan yaro zai haddace Qur'ani nan da shekara 1.5 misali. To haka wannan tsarin ya kamata mutum ya yi, kowa ya ɗauki hadda da wanda ya ɗauka mai tsawon lokaci da mai gajeren lokaci, ai dai lokacin yana nan tafi ko?
Insha Allah.
To wanda ya ɗauki zai dinga yin wato aya 4 kullum zai haddace, to shi ana sa ran insha Allah zai haddace Qur'ani a shekara 4 da wata 4 da kwana 24. Wanda kuma yake haddace aya 5 kullum ta Alƙur'ani, insha Allahu ana sa ran zai haddace Alƙur'ani a shekara 3 da wata 6 da kwana 7.
Na'am.
Wanda yake haddace aya 6 kullum a cikin Alƙur'ani, ana sa ran insha Allah zai haddace Qur'ani a shekara 2 da wata 11 da kwana 4. Wanda yake haddace aya 7 kullum a cikin Alƙur'ani, zai haddace Alƙur'ani a shekara 2 da wata 6 da kwana 3. Wanda yake haddace aya 8 kullum yake haddacewa, zai haddace Alƙur'ani a shekara 2 da wata 2 da kwana 12.
Na'am.
Wanda yake haddace Alƙur'ani aya 9 kullum, zai haddace Alƙur'ani a shekara 1 da wata 11 da kwana 12. Wanda yake haddace Alƙur'ani aya 10 kullum, zai haddace Alƙur'ani a shekara 1 da wata 9 da kwana 3. Wanda yake haddace Alƙur'ani aya 11 kullum, zai haddace Alƙur'ani a shekara 1 da wata 7 da kwana 6.
Na'am.
Wanda yake haddace aya 12, shi ma a shekara 1 ne da wata 5 da kwana 15. Mai yin aya 13 zai haddace a shekara 1 da wata 4 da kwana 6. Haka mai yin aya 14 zai haddace Alƙur'ani a shekara 1 da wata 3 kawai. Mai haddace Alƙur'ani kullum aya 15, shi ma shekara 1 ne da wata 2 da kwana 1. Wanda yake haddace Alƙur'ani aya 16 kullum, shi ma shekara 1 ne da wata 1 da kwana 6. Wanda yake haddace aya 17 kullum zai haddace a shekara 1 da kwana 10 kawai.
Na'am.
Wanda yake haddace aya 18 zai haddace Alƙur'ani a wata 11 da kwana 19. Wanda yake haddace aya 19 zai haddace Alƙur'ani a wata 11 da kwana 1.
Na'am.
Wanda yake haddace aya 20 ta Alƙur'ani zai haddace a wata 10 da kwana 16. Wanda yake haddace shafi 1 kullum kuma, kullum shafi 1 yake haddacewa, to shine mai shekara 1 da wata 8 da kwana 12. Wanda shine abin da makarantu suka fi yanzu. Sai ka ga ɗanka ya haddace Ƙur'ani kuma ya zo ya ci gaba da karatunsa, wato na zamani, yana kuma yin tilawarsa.
Haka ne.
Wanda yake haddace shafi 2 kullum kuma a wata 10 ne da kwana 6 zai haddace Alƙur'ani. So kaga wannan yana nuna mana Alƙur'ani yana da aya 6,014. To in mutum ya mai da hankali, to garaɓasar da zai kwasa kenan na karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Ashe kaga kenan wajibi ne mu yi ƙoƙari mu bi hanyoyi guda 5 waɗanda za su sa Alƙur'ani ya zame mana jiki. Na farko dai ka tanadi Alƙur'anin shi rubutacce wanda za ka dinga karantawa ko a cikin motarka ko a ajiye a cikin jakarka ko a dai gurin da kake, ko ka aje guda biyu, ɗaya a ofis, ɗaya a gida, ko ɗaya a ofis, ɗaya a kasuwa. Ta dalilin da kake yin aka ɗan samu wata ‘yan rarar lokaci sai ka samu ka ɗauko Alƙur'anin ka karanta. Hanya ta biyu shine ka tanadi Alƙur'anin da kuma sautinsa a cikin wayarka ko a cikin MP3 ɗinka. Idan ka ɗauko sai ka danna kuma kana saurare kana bi. Wannan yana koya mutum Alƙur'ani. Ka samu ƙwararren malami daga cikin malaman Alƙur'ani na duniya wanda aka yi gamsu da iya karatunsa. Ka sa Ƙur'anin yana yin muryarsa, kuma ka dinga bin sa kana koyo.
Na'am.
To kaga wannan kana karatun Ƙur'anin kuma kana bin ƙwararre kana daɗa gyara naka karatun.
Haka ne.
To wannan shine na biyu. Na uku shine mutum ya zama ko da ba Ƙur'ani rubutacce, ya zama yana da shi a waya zai dinga bi inda ya haddace, suna bi tare yana yi tare da malamin, ko a cikin motarsa ne ya sa MP3, ko a wayarsa ne ya sa a kunnensa yana bi. Abu na huɗu shine mutum ya dinga saurare ba tare da yana bi ba, ko yana saurare yana bi a zuciyarsa, ko yana bin ma'anar. Ya zama dai in baka iya karanta ba to kana saurare. Abu na biyar shine halartar guraren tafsirin Alkur'ani inda ake ja ake fassarawa.
Haka.
Kaga tsarin karatunmu ya yi daidai da na ƙasashe da dama.
Cewa a samu alaramma yana jan aya kuma a samu wani shehi yana fassarawa. Kaga mutum ya je gurin zai amfana da abu biyu. Zai saurari karatun daga alaramma ya karanto aya, kuma sannan zai amfana da fassarawar da ake yi. Kaga ya amfana da abubuwa guda biyu. To kada mutum a ce Ramadana ya wuce bai amfana da waɗannan abubuwan da muka lissafa ba. Ko da baka samu damar zuwa wajen tafsiri ba, to ya zama irin tafsirai da ake sawa a cikin azumi, ka zaɓi wani lokaci, ko da ba za ka iya sauraron duka ba, ka zaɓi wani ɗaya daga ciki, duk lokacin in yayi to za ka tsaya ka ji fassarar da ake wa Alkur'ani da kuma abin da za ka amfana wajen saurara ɗin.
Na'am.
Su da haka Alkur'ani mu ja shi a jiki, kuma mu tsaya mu karanta shi yadda ya kamata, kuma mu yi amfani da shi a cikin watan Ramadana, domin Alkur'ani shine waraka daga dukkan abubuwan da muke ga suna damun mu, kuma shine mafita daga irin yanayin nan. Kuma tafsirin Alkur'ani, darajojin da yake da su ko alherin da ake samu ana sauraron tafsirin Alkur'ani, kullum mutum zai ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma zai ƙara jin me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari.
Na'am.
Kaga idan Allah ya ce a yi kai, ka amfana da yin. In Allah ya ce a bari, ka bari, ka amfana da barin.
Haka ne.
Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idan wato Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to sai mu kasa kunne, domin san ɗayan biyu ne, ko dai a ce mu yi ɗin mu amfana duniya da lahira, ko a ce mu bari, in mun bari ɗin ma dai akwai amfani a cikin barin duniya da lahira.
Na'am.
To abin da ake so mutum ya tara hankalinsa lokacin da yake sauraron karatu Alkur'ani ko yake yi, ya tara zuciyarsa da tunaninsa lokacin da yake karatu. Wato kuma ya dinga lura da na akwai gurin da zai saka kuka, akwai inda zai baka al'ajabi, akwai inda zai ja hankali a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Sannan inda yiwuwan ma mutum ya kuka a wasu guraren da ya ga ya kamata a yi kuka, ya tuna girman Allah, ko ya tuna soyayya Allah, ko ya tuna rahamar Allah, ko ya tuna azabar Allah, ko ya tuna gamuwa da Allah, ko kabari, ko lahira, ko tsayuwan filin tashin alkiyama, ya sa ya zubar da hawaye.
Na'am.
Sannan ya ƙoƙari ya ƙara khushu'i a cikin ransa. Sannan sauraron da karantawar da bibiyar yana ƙara imani a cikin zuciyar mutane, kuma yana sa mutum farin ciki, yana sa masa albishir, domin zaka wuce wani gurare da zaka ga masu kirki sun yi abin kirki a musu sakayya, to sai ka sa rai kai farin ciki. Hakanan zai sa tsika jikin mutum ta dinga tashi saboda tsoron Allah da kuma rinjaya fata da nutsuwa da yake samu. Sannan zai wuce gurin sujjada ya tsaya ya yi sujjada. Kaga wannan duk yana cin abin da yake ƙara wa mutane wato jin Alkur'ani din a rai da kuma kusanci da shi.
Na'am.
Saboda haka kada mu yi wasa da wannan. Wani kuma zai amfani da wannan dama ya dinga tara iyalansa suna yin karatun Alkur'anin a gida. Kama a ce shikenan da ni da matata da ‘'ya'yana, ko ni da matata, mu sa wa kanmu cewa za mu dinga yin izu 2 kullum. Ko tana karantawa ina saurare, ko ina saurare tana karantawa, ko muna karantawa tare, ko muna saurare tare. Ya zama dai mun ji Alkur'ani daga farkonsa har ƙarshe, ko mun karanta Alkur'ani daga farko har ƙarshe. Ƙarshe mun haɗu mu yi addu'a cewa Allah ya sa Alkur'ani nan da muke karantawa ya zama alkhairi a gare mu. Ko a ware wasu surori waɗanda ya kamata a ce kullum sai an karanta su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, gidan da ake karanta Alkur'ani musamman suratul Baqara, Allah yana korar shedani daga gidan.
Na'am.
To kaga wani sai a shekara ma ba a ji suratul Baqara a gidansa ba, saboda baya yi, iyalansa ba sa yi. In ka shiga gidansa da kaɗe-kaɗe sai raye-raye sai sharholiya. To kaga ba dole a samu shedanu ba, ba dole ne a sami laifuffuka su yawa ba, ba dole ne a ce waccan bakinta ya murguɗe, Iblis ya zo, waccan shedan ya zo.
Gaskiya.
Dole ne a samu abubuwa suna taɓarɓarewa, saboda abin da zai kori shedanu ɗin shine Alƙur'ani. Kuma ba a ja Alƙur'anin ba, ba a koya da shi ba, ba a koye shi ba, ba a koya wa yara ba, matan gida ba su iya ba, mai gida baya yi. Saboda haka kullum ka ji gida daga tsit sai kaɗe-kaɗe da raye-raye. To kaga wannan ba zai jawo alkhairi ba.
Na'am.
Saboda haka yawan karatun Alƙur'ani da halatta gurin karanta shi da ma sanin dalilin ma da yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani ɗin, to yana ƙarfafa mutum son Alƙur'ani ɗin a ransa.
Haka ne.
Malamai suka ce waɗannan dalilai guda bakwai ne. Dalili na farko shine Ƙur'ani maganar Allah ne. Ita ko maganar Allah sifa ce daga cikin sifofin Allah. Allah ya yi magana da bayinsa, ya aiko musu da saƙo ta hannun manzansa. Wannan shine abu na farko da wato ya kamata mutum ya sa a ransa dangane ga manufar saukar da Alƙur'ani.
Na'am.
Na biyu, Iya karatun Alkur'ani ɗin da koyon karanta shi. Ya ake koyon karatun Alkur'ani, ya ake karanta shi? Akwai ilimi na tajawidi, akwai ilimi na makharijul huruf, wanda mutum zai ƙoƙari ya koyi yadda ma ake furta kalmomin Alkur'ani ɗin. Yasa ko turanci kake sai ga wani gurin ana ma dariya cewa baka iya pronunciation ɗin yadda ake faɗa kalmomin ba. To kaga haka nan ma in mutum yana karanta Alkur'ani in bai iya ba, shi ma gwanaye dariya suke ma, ana cewa ba shi da makharijul huruf, bai san sifatul huruf ba, bai san kalkala ba, bai san sugura da kubura da akbar ba, bai san akwai harafi mai kiba, akwai harafi siriri, akwai harafi mai ƙarfi, akwai harafi mai shako-shako, akwai harafi mai iska, akwai harafi wanda ake siranta shi, akwai harafi wanda ake busa shi. Yadda ka san siffofin mutane, haka siffofin waɗannan hurufa suke. Zaka ji an ce wani rakawa ne, wani shidda, wani tafashi, wani tafhimi, wani tarqiqi. Haka nan zaka yi ta ganin kamar siffar mutane, wani dogo, wani gajere, wani mai kiba, wani siriri, wani ƙaƙƙarfa, wani rarrauna, wani shakaf-shakaf, wani mai iska, wani mara iska. Haka nan hurufan nan suke. So dole mutum ko ba zai koyi wannan ta hanyar kawai siyan littafi ya buɗe ya karanta ba, sai ya je gaban malami ya karanta, in akwai kuskure a gyara masa. Wannan kuma dole ne sai ya samu lokacin da zai yi haka. Sannan na uku shine koyan fassara Alkur'ani. Idan mutum ya iya karanta shi, sai kuma ya koyi fassararsa. Fassarar nan ta Alkur'ani malamai sun ce ba ta fita daga dangogi shida. Ko dai a fassara Qur'ani da wata aya ta Alkur'ani, wato Qur'ani ya fassara kansa da kansa. Wata aya ta zo a dunkule, wata aya ta zo ta yi bayanin abin da wacce aya ta kunsa. Kawai misali kana karanta Maliki Yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. To a wata ayan sai ta ce wa ma adraka ma yawmuddin, wa ya sanar da kai meye wannan ranar addinin da aka ce Allah ne kaɗai ya mallake ta ko yake mulkinta. Thumma ma adraka ma yawmuddin, sannan wa dai ya sanar da kai wannan rana, sai aka fassara ta yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ranar da wata rai ba za ta iya tsinana wata rai komai ba, al'amari duka a wannan rana yana ga Allah. Kaga waccan aya ta ƙara mana bayani akan abin da waccan aya ta zo da shi a dunkule. To saboda haka Qur'ani yana dunkulewa, a wani gurin kuma ya warware abin da ya dunkule. To wannan shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, wanda shi ma akwai irin wanda annabi yayi, akwai kuma irin wanda sahabbai da tabi'ai da malamai suke ta hanyar ijtihadi, wani ya dace wani ya kure. Sannan akwai fassarar Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya faɗa ko wanda ya aikata ko wanda ya shiru. Mutum ya ɗauko hadisin can ya ga cewa in aka sa shi ƙarƙashin waccan aya zai fito da ma'anoninta. Shi ma kuma kashi uku ne, akwai wanda annabi ya yi da kansa, akwai wanda aka yi ijma'i cewa lalle wannan hadisin shine fassarar wannan aya ɗin, ko kuma haka ake nufi. Akwai kuma wanda malamai suka yi ijtihadi wanda ana iya dacewa ana iya kurewa. Sannan akwai fassarar su kansu sahabbai su fassara Qur'ani, akwai fassarar da tabi'ai da tabi'i tabi'i na suka wa Alqur'ani, sannan akwai fassarar da gwanayen malaman lugha ne na da ko na yanzu suka yi amfani da ƙwarewarsu cikin harshe suka fito da abin da wannan aya take nufi ta hanyar li'irabi ko ta hanyar sarf ko ta hanyar balaga. Sannan akwai wanda kuma ƙoƙarin su ne na ijtihadi da fahimtar rayuwa zai sa su iya saka wasu abubuwan ƙarƙashin wata aya, ko da ba haka ake nufi da ayar ba, amma sa iya cewa wannan abin zai iya shiga ƙarƙashin aya kaza domin ta ce wa fa'alul khaira, sai duk wani alheri sa sa ƙarƙashin nan, wa qulu lin nasu husna, duk wata kalma mai daɗi sa sa ƙarƙashin wannan aya ce, tunda ta ce qulu lin nasu husna, duk wani abu mai kyau zai shiga ƙarƙashi. Wa bil walidaini ihsana, duk wata kyautatawa da babu saban Allah a ciki za a iya wa iyaye. To sannan Qur'ani magani ne ga cututtuka, sannan kariya ne ga cutar da bata zo ba. Ana yin rigakafi da garkuwa da Alkur'ani, kuma ana yin magani ga wasu nau'in cututtuka da Alkur'ani. Allah ya ba mu daman karanta Qur'ani da saurare da kuma amfana da tafsirinsa.
Amin malam. Masu sauraro, a nan muka zo ƙarshen shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda kuka saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Malam yi mana bayani ko ya ja hankalinmu a game da muhimmancin mai da hankali wajen karatun Alkur'ani mai girma da kuma falalar karanta shi. Tare da fatan mun amfana. Sai lokaci na gaba in Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin sannan a nan muke sallama da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku shi.
Da kuma gudunmuwar abokan aikin da suke taimakawa wajen ganin shirin ya zo muku cikin nasara. Sunana Habib Ja'far Madobi nake sallama da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
من صلى صلاته والصبر في كاساته.
والقرآن حياته مين غير طه نبينا.
محمد نبينا بنور وادينا. محمد